Ka taɓa ji ko daga gidan Sanata Kabiru Gaya an zo an ƙalubalanci Kawu Sumaila akan cewar ya baya yin aikin da yake cewa yana yi? Amma wannan kuwa shugabannin jam'iyyar NNPP da wasu jigogi a cikin jam'iyyar NNPP, na rantse maka da Allah, neman mu suke yi mu biya kuɗi su fito su haska duniya cewar an yi asara rashin zaɓen AA Zaura, zaɓen Sanata Rufa'i Sani Hanga asara ne. Har a cikin waɗanda suke masu mulki ne, waɗanda appointment ne su a cikin gwamnatin jam'iyyar NNPP, sun yarda cewar yau za su iya fitowa idan mun ba su dama su fito su gaya duniya cewar rashin a tsakanin AA Zaura da Sanata Rufa'i Sani Hanga bambancin tsakanin sama da ƙasa ne. Rashin ɗaukan AA Zaura da aka yi ya zama na cewar an yi cutar da al'umma, kuma an yi da na sani, za su nemi gafara al'umma.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a
Ina so in amfani da wannan dama domin mu gaya wa al'ummar jihar Kano, da wanda yake jam'iyyar APC da wanda baya jam'iyyar APC, halin da ake ciki. Ana buƙatar ɗauki da tallafi na rayuwa ta mahukunta da shugabanni da mawadata. Cikin shirin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, irin hidima da ɗawainiya da yake ma al'umma ta fannoni iri daban-daban, wanda a faɗin jihar Kano ƙananan hukumomi 44 ba wata local government wanda babu aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a cikinsa. To abin alfaharin, abin sha'awar, yau al'ummar da kansu suka fara cewa da an sani, kuma aka fara marmarin AA Zauren, kuma ake alhinin rashin AA Zaura a cikin kunshin gwamnati ko rashin sa na samuwarsa a cikin sanatan Kano ta tsakiya. Mu kuma farin cikin da muke yi, wallahi yanzu muna wa Allah subhanahu ta'ala godiya da yaƙinin mu ga Allah subhanahu ta'ala akan cewar hana mu da yayi wannan kujera ta sanata, ya dubi kyakkyawar aniyar mu, ya dubi irin ayyukan alkhairi da muka yi wajen fitar da al'umma da dama daga cikin ƙangin rayuwa. Bari in baka misali, a wannan gidan rediyo na Freedom Radio, dan uwan ku dan jarida da Nasiru Salisu Zango ya program akan wani bawan Allah, Malam Adamu, wanda ya je gyaran wuta, wutar nan ta riƙe wannan bawan Allah. Ɗansa ya ga wuta ta riƙe shi, ya je kai wa mahaifinsa ɗauki, shi ma ɗan wutar ta riƙe shi, aka kai su asibitin Malam Aminu Kano, inda aka ba da shelar a wannan kafa ana neman musu tallafi na kuɗin magani, wanda za a yanke wa wannan uban hannaye, hannu guda ɗaya, ƙafa guda ɗaya. Wannan yaron shi kuma za a yanke masa hannayensa guda biyu, ƙafafuwansa guda biyu. Suna wannan gadon asibitin ana neman wannan taimakon kuɗin maganin. Gidan da suke zaune suke haya, mai gidan yake ba da sanarwa cewar ya tashe su daga wannan gida. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ta wannan kafa mai albarka ta Freedom Radio ya ji wannan labarin cewar wannan bawan Allah ga halin da yake ciki. Bayan ya tallafa da abin da ya tallafa na kuɗin magani, ya sai wannan bawan Allah gida, ya kuma sai masa kayan abinci. Kayan abincin nan akalla kayan abinci ne da za su rayu da shi sama da shekara ɗaya. Sannan ya ɗau jari ya ba su. Wannan kaɗan daga cikin irin abin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura kenan. A wannan kafa ta yaɗa labarai ta Freedom Radio muka ji sanarwa ta wasu yara waɗanda mahaifinsu yake mai gadi ne, kuma an kore su a sun yi jarrabawa, ba su da kuɗin da za su biya registration su koma makaranta. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura bayan ya turo mu biya kuɗin, kuma aka tabbatar wanda yake sauran ɗinki ya tabbatar mana gidan ma cewar gidan an sa irin zani ne haka da furin kwano da waya aka ɗan rarraba a gidan. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya tura mu da naira miliyan 2 da wani abu, aka je aka tada musu wannan gida, aka gyara shi, har da musu tayal a wannan gida. Bayan wannan, a wannan kafa ta yaɗa labarai muka ji cewar a shirin ku na Inda Ranka cewar ga wata baiwar Allah da ba ta da gurin ba haya, za a yi mata aiki, ana neman ɗaukin al'umma su zo su taimaka. Ranar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yana jin wannan ya zuba kuka. Ni ya taso a wannan lokacin da kuɗi in dollars ya bayar, da waɗanda ake neman kuɗin makaranta, da waɗanda take neman kuɗin gidan haya, da waɗanda suke abin nan. Na je bakin santara na canjar da wannan kuɗi naira miliyan 3 da wani abu. Na zo har na samu rarar wani abu a cikin kuɗin na zuba a aljuna. A wannan kafa ta yaɗa labarai ta Freedom Radio muka sami yara 'ya'yan marayu waɗanda suka sami nasarar gama primary, secondary, za su shiga secondary, waɗanda secondary ta yi nisa.
Waɗanda muka ji cewar ana neman taimakon keken hawa guda ɗaya ga wani yaro wanda mahaifinsa makaho ne kuma mahaifiyarsa makauniya ce, kuma shi ne ɗansu guda ɗaya. Wannan gidan rediyon haka muka zo muka ajiye kekuna ga irin waɗannan masu lalurar don a tallafa musu. A wannan gidan rediyon na shigo irin haka za a yi program da ni a kowane gauta, muka ga wani mutum wanda ban taɓa ganin mutum da tsutsa a jikinsa ba ya zo neman taimako. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura shi kaɗai sai da ya kashe wa wannan mutumin kusan naira miliyan 7 da wani abu don a ceci rayuwarsa. To irin wannan ayyukan da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake yi, ba wai waɗanda sun sha bamban ma da irin waɗannan abubuwan wai a misali na taƙaita maka ba, ban taɓo maka irin harkar transformer ba, ball ball da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yayi da waɗanda ya gyara, irin empowerment da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yayi, motoci da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya dinga bayarwa, harkar makarantun Alƙur'ani. Babu ɗan siyasa a jihar Kano wanda duk ya shiga harkokin tallafa al'amarin makarantun Alƙur'ani koyiye da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, domin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura zahiri aka dinga gani ana gayyatar sa sauka don a ƙarfafa waɗannan makarantu na Islamiyya gwiwa. Haka muke ba da naira miliyan 1, naira miliyan 2. Na wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura wajen sauka da hannuna, na ba da naira miliyan 1 har makaranta 125. Na wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura makaranta sauka, na ba da naira 500,000 makaranta 41. Na wakilci Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura sauka, na ba da naira 200,000, 300,000 makaranta 62. Wannan kaɗai ya isa ya cancantar maka da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a matsayin cewar wakilin da al'umma dole dama a shiga cikin wannan da na sani, domin duk sanatan da yake da ƙoƙarin sanya gina kansa, ko yake da ƙoƙarin sanya gina ɗansa, ko yake da ƙoƙarin son ya fifita rayuwarsa fiye da kowa, ko yake kallon cewar ya yi sanata a baya ya rasa duk wani madafan iko da wasu dama, yana neman sanata don ya ɗan mai da komaɗarsa ya girgije, dolen dole dama za a shiga cikin irin wannan halin da ake ciki na rashin kataɓus a ƙananan hukumomi guda 15.
To amma Mai Gundadu, duk waɗannan abubuwan da ka lissafa, an ce yaba kyauta tukuici, to kuma ya aka haihu a ragaya lokacin zaɓe?
Me yasa aka haihu a ragaya? An haihu a ragaya ne na farko dalilin ƙiyayya da wasu ke wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura cikin jam'iyyar APC. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura duk abin da ake bayawa na ai nasara a ci zaɓe, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya yi ma jam'iyyar APC. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura lokacin da ya shigo jam'iyyar APC ma ba ta da motocin aiki a ƙananan hukumomi guda 44, amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura sai da ya ɗauki motoci ƙirar Sharon ƙananan hukumomi 44 da muke da su a jihar Kano, ya ba da motocin jam'iyya don aiwa jam'iyyar aiki don ta yi nasara a aiki. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ba da motoci a zone zone senatorial da muke da su guda uku, wanda aka ba da motocin nan guda biyu a kowace a senatorial da muke da shi, a guda ɗaya ɗaya kai kowace senatorial. Sannan headquarter ta jam'iyyar APC aka kai guda uku, su ne motocin da suka kama guda 50 cif cif ya ba jam'iyyar APC. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura duk wata ƙananan hukumomi bai ɗauka da hannunsa ya yi coordinatocinsa ba, an ba wa shugabannin ƙananan hukumomi dama su kawo waɗanda suke ganin da fahimtar juna don a haɗa kai kafaɗa da kafaɗa don a aiki don a ciyar da jam'iyyar APC gaba domin a yi nasara. An kawo coordinatocin nan kuma an ba su duk abin da ya kamata a bayar wanda kan al'ada irin ta zaɓe ake bayarwa don a yi nasara. Wannan kuma wani abu ne wanda ya zamanto daga Allah, amma dai akwai musabbabi a cikin al'amarin wanda an yi ƙoƙarin dama a taɗe Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Garin taɗe Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura nan ya ba da dama da yawa ma sun faɗa cikin jam'iyyar APC, wanda kuma har yanzu waɗanda suke cin dunduniyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura nan har yanzu ba daina suka yi ba, shi kuma har yanzu ba daina taimakon al'umma ya ba. Ko ga kacici kacicin nan da ake yi na magidanta a wannan marar, kawai ka bugo waya in ma baka ci ba za a baka mai 1 lita, za a baka magi leda ɗaya, za a baka taliya guda ɗaya. Wannan ko baka ci ba fa Alhaji Abdulsalamu. Kuma sannan aka ce idan ka ci abin da fa ake ci a wannan kacici kacicin nan, buhun shinkafa da mai da magi, ko kuma katan ɗin taliya da mai jarka guda a wannan kacici kacicin, abin da ake ci kenan. Sannan fa kuma akwai kyautar gida a cikin wannan kacici kacicin, akwai kyautar mota a cikin wannan kacici kacicin, akwai kyautar babur a cikin wannan kacici kacicin. Ya ilahi, me kake so Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura yake yi ma? Sannan wanda kake magana a haiwa a ragaya, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi kaɗai ne ɗan siyasar da aka ittifaki a jihar Kano cewar idan ya je sanata ya shekara 8 ba zai iya mai da abin da ya kashe a yaƙin neman zaɓe ba na jam'iyyar APC. Ko Kashin Shatima sai da ya yarda cewar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura jangwarzo ne, kaga dai vice president ne, amma ya koɗa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura lokacin da ake taro da ƙungiyar Maryam Shetty, wanda mai girma vice president Kashin Shatima ya alkawarin naira miliyan 1, kuma ya ce Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi attajiri ne kuma shi zai biya wannan naira miliyan 1. Nan take Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya bayar. Kar ka manta Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamnan jihar Kano aka yi wannan zaɓen, shi yake cewa AA Zaura zauren alkhairi, zauren matasa, zauren tallafi, zauren taimako, zauren cika alkawari, zauren shawara, zauren biyayya. Kai Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya yi kyauta ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai da ya ce wai wannan zauren wani irin zaure ne? Shi kansa abin ya bashi mamaki. Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kansa ya gaya duniya wata babban makaranta a nan jihar Kano ta gayyace shi taro a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, ana buƙatar ɗan bada gudunmawa. A sai yake laliban waye mai ɗan ƙwari-ƙwari mai ƙarfi wanda zai iya tafiya da shi wajen wannan taron don a fita kunya. Yace can sai na tuna da zauren alkhairi, ina tuna da zauren alkhairi, nace da Zaura ya zo mu tafi. Yace muna zuwa da AA Zaura, ana jira gwamnatin jihar Kano ta bada wani abu, sai ya Zaura ya tashi yace ya bada naira miliyan 10. Ina juyowa na kalli Zaura nace a'a Zaura, sai ce ya ƙara miliyan 10. Nace a'a, sai ce ai baba na ɗauka kaɗan tai ne naga kamar ka harare ni. Ganduje jin daɗin wannan abin, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ashe ma wannan zauren biyayya ne. Kaga duk abin da ake yi a jihar Kano Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya yi. Na farko ya samar da katafare police station a nan jihar Kano ɗauke da gidajen 'yan sanda, kuma ya ba da motoci da babura a wannan dibishin dan a aiki dan a samar da tsaro. Ya samar da 'yan vigilante, ya ba su kayan aiki da kuɗi don su kama ma 'yan sanda. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya zo zai asibiti kyauta a jihar Kano wanda za a ba da maganin malaria, treatment din malaria da typhoid kyauta, masu ciwon suga kyauta, masu hawan jini kyauta, ragowar cututtuka haihuwa ma kyauta. Ragowar cututtuka aka ce za a yi 50-50 da foundation na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da kuma wanda yake wannan mara lafiya. Amma wasu masarsa kishin jihar Kano, marasa ƙaunar al'ummar jihar Kano suka daƙile wannan asibiti. Sannan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, kar ka manta, ba sanata ba, kansila ba, dan majalisa ba, shi kaɗai ya sa ma transformer har guda 36 a nan jihar Kano. Ciki akwai garin Gundumi cikin ƙaramar hukumar Ungogo, akwai Inken cikin ƙaramar hukumar Ungogo, akwai nan sabuwar gandu bayan yan rodi na Mangwarori cikin ƙaramar hukumar Kumbotso. Haka Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya dinga sa su. Ga waɗanda aka gyaggyara, ga ta ƙofar Wambai kan titi kafin ka kai gidan Shehu Tijjani yan mota, ga ta nan Ja'in shago tara can gaba, ga irin su nan da yawa. Kar ka manta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi kaɗai a nan jihar Kano aikin gwamnati ne samar da motocin kashe gobara a nan jihar Kano. Amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura sai da ya taimaka gwamnatin jihar Kano ya kawo motocin kashe gobara wanda babu su irinsu a jihar Kano latest, kuma sannan ya haɗa da ambulance. Ni da darakta na fire service sai da ya gaya mun yace duk Kano ba su da ambulance sai ƙwaya ɗaya wacce dattijan arziki Alhaji Aminu Alhassan ɗanta ta ya basu, kuma gashi ta tsufa ta gaji. Wannan ambulance ɗin ita ce komai dare matan mutum za ta haihu, asdan ko wata lalura ko menene, ita wannan ambulance ɗin guda ɗaya da ita ake aiki. Amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya kawo ambulance wacce ake ce mata mobile cleaner, wacce asibitin ce su kutun da guda a ciki, ya ba wa al'umma jihar Kano a ita wannan hedikwata ta hukumar kashe gobara, wanda al'umma suna ganin ta gashi nan da AA Zaura Foundation a ciki. Kar ka manta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi kadai ya yi aikin ido na mutum 1000 a nan jihar Kano. Kar ka manta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shi kadai ya kawo maganin malaria a nan jihar Kano, wanda sai da ake cewa wannan maganin sha Zaura ka ji garau. Lokacin da aka COVID-19, 'yan siyasa da waɗanda aka zaɓa ma sun miɗe hannunsu, amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya dinga raba kayan abinci. Bayan kayan abincin nan ya sanitizer. A cikin wani shiri da ake a wannan kafa ta rediyo ta Freedom mai albarka na rayuwa da corona, da aka kawo sanitizer Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, har yau ina da wannan shirin, sai da aka ce sanitizer da ake amfani da shi ne ko da a fadar shugaban ƙasa, amma ya kawo shi dan talakan jihar Kano ya amfani da shi. Sannan ya kawo face mask ɗin da a wannan lokacin ma.
Sai da ya zama sai masu gumbar susa ne suke iya siya su sa shi a fuskar su, wanda ake sai da shi a wannan lokacin wajen kusan 3,000. Amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura aka yi kashi aka dinga raba talakawa. Wannan ina gaya ma kaɗan daga cikin irin aikace-aikacen Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura kenan. Amma da Sanata Rufa'i Sani Hanga zai burge ni da ya kwatanta irin wannan abin ya koyi ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura.
To amma ya kuke ganin kamun ludayin shi sanatan na yanzu? Kuna ganin wato an ajiye ƙwarya a gurbin ta kuma ya zama madadin shi AA Zauren?
A'a, ta ina zai zama madadin AA Zaura? In na tambaye ka kai ma a matsayinka wanda kake ɗauko rahoto ko kake zagaye a faɗin jihar Kano, ka ga inda ka san inda aikin a Sanata Rufa'i Sani Hanga yake, ba lallai ka iya gaya min ba. An zo an ce an biya ɗalibai mutum 200, mu kuma mun ce dan Allah wannan ɗalibin ya fito ya rantse da girman Allah da ya busa masa rai da numfashi cewar a da shi a cikin waɗanda aka lissafa cewar an biya mutum 200 nan kuma an biya masa. Ni ɗayar mai da zan bashi kyautar babur.
To amma yanzu aka fara wannan mulki, duka bai fi kwana 100 da wasu 'yan kwanaki ba a sama. Ba ku yi masa uzuri?
Me yasa Sanata Kawu Sumaila shi da sai yanzu ya taɓa zuwa sanatar, kuma shi ba principal officers bane, sannan kuma shi baya cikin wani kwamiti da zaka ce yanzu Kawu Sumaila yana chairman na kwamiti kaza, amma ka duba fa yazo ya bada kekunan ɗinki, yazo ya bada baburan hawa, yazo ya bada injinan ban ruwa, kullum ya zo ya ɗibi ɗalibai yara don su je su tafi aikin likita, aka biya musu kuɗin makaranta naira 500,000 biyar. Ka taɓa ji ko daga gidan Sanata Kabiru Gaya an zo an ƙalubalanci Kawu Sumaila akan cewar ya baya yin aikin da yake cewa yana yi? Amma wannan kuwa shugabannin jam'iyyar NNPP da wasu jigogi a cikin jam'iyyar NNPP, na rantse maka da Allah neman mu suke yi mu biya kuɗi su fito su haska duniya cewar an yi asara rashin zaɓen AA Zaura, zaɓen Sanata Rufa'i Sani Hanga asara ne. Har a cikin waɗanda suke masu mulki ne, waɗanda appointment ne su a cikin gwamnatin jam'iyyar NNPP, sun yarda cewar yau za su iya fitowa idan mun ba su dama su fito su gaya duniya cewar rashin a tsakanin AA Zaura da Sanata Rufa'i Sani Hanga bambancin tsakanin sama da ƙasa ne. Rashin ɗaukan AA Zaura da aka yi ya zama na cewar an yi cutar da al'umma kuma an yi da na sani za su nemi gafarar al'umma. Kuma ka rubuta ka ajiye, kuma za ka fara jin su nan da ba daɗewa ba. Ko yanzu Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zo yake abin da ya dace, wallahi mu a cikin a gurinmu za mu fito mu masa san barka, domin da ya ci gaba da abin da ya dace na taimakon al'umma wanda AA Zaura yake ya dora, bai ba AA Zaura da aiki ba akan sanatan Kano ta tsakiyar nan da mutanen Kano Santala suke gallan cewar ba su da sanata yanzu, aikin sanatan Kano ta tsakiya AA Zaura ne yake yi. To wallahi tallahi da ba za mu zo mu zancensa ba. Amma yanzu ka duba gani a yau ɗin nan da yanzu zancen da nake maka, kuɗi ya shigo akawun na Ɗayar Mai Wadado inda za a tallafa masu awara a gefen titi, 'ya'yan talakawa, 'ya'yan marasa rauni. Kina zaune kina suya awara, Alhaji Abdulsalamu Abdulkarim Zaura ya ce mana mu duba mu gani, duk wacce muka ga awarar da ake soyawa a gefen titi gaba ɗaya awarar bata fita 2,000 ko uku, ko mai tallan awara ko mai talla mai ƙaramin ƙarfi wanda abin bai fi 3,000 ba ko 4,000 ko 5,000, jarin mu kalle shi mu ɗau naira 10,000 mu bashi. Wannan shine taimako ga rayuwar al'umma, wannan shine jin kai ga rayuwar al'umma. Ko a yanzu ba a yi wannan aikin ba, Ɗayar Mai Dadi ne ya cinye kuɗin nan. Idan an yi kuma na sauke haƙƙi na nauyi na kyakkyawan zaton da ya min na cewar ya san zan riƙe amana, zan gudanar da wannan abu, ya bani wannan kuɗi. Kuma in Allah da ina roƙon al'umma su sa na addu'a, in Allah da zan sauke amana dai, amma zan zuba mota ta mai na naira 50,000 a cikin wannan kuɗi.